Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Mai sauraro, barkanka da wannan lokaci. Sannunmu da sake samun damar kasancewa da juna cikin littafin ɗaurin ɓoye. Idan baka manta ba, a shirin da ya gabata muna tsaka da kawo muku labarin rayuwar Muhammad Khalifa, inda muka tsaya a inda suke barin gidan yayan mahaifin shi. Yanzu kuwa za mu ɗora. A bakin layi Anni ta sake yanke shawarar su je gidan Habibu. San baya so ya yi musu da ita, hakan ya sanya bai ce mata komai ba suka kama hanya a ƙafa. Duk da nisan da ke tsakanin gidajen haka suka taka har gidan. Tun daga yanayin yadda matar gidan ta tarbe su farkon zuwan su gidan suka san cewa akwai babbar matsala. Tunda Khalifa ya ga yadda yaran gidan ke sangarta ya san tafiyar su ba za ta taɓa daidai ba. Tunda suka je aka zube su a falo, ba wanda ya bi ta kansu. Har aka gama girkin rana a gabansu, yaran suka baje suka ci abinsu ba wanda ya ba su ko da loma ɗaya. A sannan Hajar ta soma yatsuna fuska tana raɗawa Anni cewa yunwa take ji. Haƙuri Annin ta bata saboda ta san cewa da zarar Khalifa ya ji ba zaman lafiya sai ya samo ya bata. Wata iriyar ƙauna da shaƙuwa ce tsakaninsa da ita fiye da sauran 'yan uwanta. Tun tana yi a ɓoye har Khalifa ya fuskanci abin da ke faruwa. Tunawa ya yi duk cikinsu babu wanda aka yi wa iyaka da abincin gidansu a sanda suke da shi idan sun zo, daga babba har yaro. Idan ya je kan shi tsaye yake wucewa ya zaɓi kalar abin da yake so a dafa masa. Sai kawai ya nufi kicin ɗin gidan da kanshi. Yarinyar gidan ya taras Zinat ce a sannan da mai aiki tana dafa mata indomi. Ya tambayi mai aikin abinci. Buɗar bakin yarinyar sai cewa ta yi, ba za a bayar ba, makwaɗaita kwaɗayayyu, ta faɗa tana murguɗa baki. Zuciya ta taso wa Khalifa. Ya yi yunƙurin danne ta saboda faɗan Anni da ya faɗo masa, sai ya zari filet kawai ya buɗe tukunya ya zubo abincin ya fito. Ai kuwa ta biyo shi tana ihun ɓarawo. Umma ga ɓarawon abinci, ba wai kuna don bata san Khalifa ba, kawai saboda tsabar rashin tarbiyya ce. Mai gidan da tun da suka zo aka ce musu yana barci bayan sun san tabbas ya ji zuwan su, shi ya sauko daga saman shi yana tambayar Zinat ɗin ya aka yi. Alhaji zuwa yayi har kicin ya ɗiba mana abinci. Hannu ya sa ya wabci abincin yana rufe Khalifan da faɗa. Wannan wani irin sakarcin banza ne da wofi, saboda tsabar rashin tarbiyya har ta kai ka ɗauki abincin da ba naka ba ba a baka ba, to ni wannan iskancin ba a gidana ba. Haƙuri Anni ta soma bashi, Khalifa na kallo zuciyarsa na tafasa, sai da ya muladan kanshi yana hura hanci yasa aka ba su ɗaki. Abinci kwa ya ce sai dai su jira na dare. Saboda ɓacin rai Khalifa wuni yayi a waje bai zauna a gidan ba. Ba laifi wunin da yayi a waje yayi masa rana, don neman kuɗi yayi sosai, bai dawo ba sai bayan sallar isha'i. Ya shigo gidan a matuƙar gajiye, cikin tausayawa Anni ke duban shi. Ƙwalla ce ta cika mata idanu, amma sai ta maida saboda ta san yanzu hankalinsa zai tashi. Tuna tsantsar gata da suka samu daga mahaifinsu take, amma yau rana ɗaya rayuwa ta juya musu baya cikin ƙiftawa da bismillah. Duban su yayi ɗaya bayan ɗaya, ya tambayi kowa lafiya ko suka amsa masa da eh. Awara ya ciro mai zafi ya miƙa wa kowa tashi, sai dai ta ƴar lelen tashi Hajar daban take, ya ƙara mata da goba irin manyan nan da ya ga tana yawan so. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba kuwa Anni ta ɗauko wani ragowar abinci cikin kwano ta tura gaban shi. Ga naka abincin nan, ka ci, mu mun ci namu. Halama fushi kake da mu, tun da ka fita baka dawo ba sai yanzu. Murmushin yaƙe yayi yana amsawa da Annin da a'a. Tun da ya kalli abincin ya san cewa ba ƙoshi suka yi ba, saboda haka ya juye tashi awarar akai ya ce kowa ya matso ya sa hannu su ci abincin ya fi albarka. Da murmushi Anni ke duban su sanda suke cin abincin. Ta ɗago wayan Khalifa, zuciyarta cike da tausayinsu da kyakkyawar addu'a da kuma fata da ta dinga bin shi da shi, ta tabbatar cewa Allah ya ba ta jarumin ɗa ɗaya tamkar da dubu. Duk da cewa bai tashi a wahala ba, bai kuma saba da ita ba, amma da ta riske su ya sa hannu bibbi ya karɓe ta, ya kuma shiga bil haƙƙi da gaskiya yana ƙoƙarin ganin farin ciki da walwalarsu. Anni, ke ma ki ci, Khalifa ya faɗa yana dubanta, kai ta girgiza.
Ku ci Khalifa, ni cin ku shine kwanciyar hankali na. Sai shi ma ya tsame nashi hannun ya ƙi ci, sai da ta lallaɓa shi da ƙyar sannan ya mai da hannun nasa. A hakan ma kusan sai da suka yi loma uku bai yi ɗaya ba. Zamanta a gidan su Zina shi ma dai zama ne maras daɗi, zaman ƙunci da takura, wulaƙanci, kyara da tsangwama, rashin kunya, fitsara da sangarta, babu wanda Anni bata gani ba daga wajen yaran gidan. Tsana da kyara ƙarara, yayin da Khalifa ya dage ta wani fannin. Duk hanyar da ya san zai samu kuɗi in dai ta halasce zai yi komai kashinta, bai da girman kai, lalaci ko son jiki. Amma da yake ƙasar tamu ga yadda ta zama, samun sai addu'a kawai. Ana samun amma da ƙyar, haka nan abin da ake samun bai taka kara ya karya ba, da haka ake jalautawa rayuwar yau fari gobe tsumma. Barin su gidan shi ma sanadiyyar sharrin sata da matar gidan ta ɗora wa Anni. Dukka yaran kuma suka ɗorar da cewa eh sun ga sanda Annin ta ɗauka suna ɗaki ta zaci bacci suke. Haka aka musu korar kare a sannan Khalifa baya nan ya tafi neman kuɗinsa. A ƙofar gidan suka wuni da kaya a gabansu, ga yunwa ba ci ba sha. Sai yamma Lis ya dawo ya same su zuba a wajen. Cikin gigita ya ƙaraso wajensu yana tambayar su. Anni, lafiya? Me kike Anni a waje? Kalli kayanki yadda suka yi ƙura. Waɗannan kayan fa Anni, me zaki da su? Murmushin ƙarfin hali ta soma saki duk dan ta kwantar masa da hankali. Haidar da shi ma ran shi ke ɓace tun a sannan shi ya shaida masa komai. Cikin wani matsanancin fushi ya durfafi gidan gaba ɗaya, jijiyoyin kanshi sun tashi saboda ɓacin rai. Cikin zafin nama Anni ta damƙo shi, da ƙyar ta iya tsaida shi. In dai na isa da kai, kar ka taka musu gida, ka wuce mu tafi. Tilas ya dakata, sai dai zubewa yayi a wajen ya saki kuka, yau ya kasa daurewa. Ɓacin ran da ke cin zuciyarsa ya yi yawan da ba zai iya daure shi ba a yau. Hajar ita ta taso tana kuka ganin Khalifan na kuka, ta iso gaban shi ta soma share masa hawayen fuskar shi. Kallonta yake tausayin tana kama sa, idan duk su maza ne za su iya daurewa rayuwa, za su iya rayuwa ko da babu kayan more rayuwa, babu ƙyale-ƙyale, ita kuma fa ta soma zama budurwa amma babu dukkan wani kayan alatu ko na ƙyale-ƙyale irin wanda ɗiya mace ke buƙata tattare da ita. Baya son kukanta ko kaɗan, sai ya sakar mata murmushi yana riƙe hannayenta. Miƙewa ya tsaye ba tare da ya ce da kowa komai ba, ya isa gaban kayansu, ya goya ɗaya ya riƙe biyu a hannayensa ya yi gaba. Shi kaɗai ya san me yake ji cikin ƙirji da zuciyarsa. Takawa ya soma yi zuwa bakin titi, wanda hakan ya sanya suka bi shi da sauran kayan. Mota ya tsare musu yana faɗin sunan unguwar da za su. Anni ta dube shi, yana nufin za su koma gidansu su zauna ne? Khalifa, kana son mu koma gidanmu kenan? Allah yana sane da mu Anni, yana kuma tare da mu. Mutanen nan dukkaninsu babu wanda zai iya riƙe mu. Babu wanda ya tuna da halaccin Abba a gare sa sanda yana raye daidai da rana ɗaya. Komawar mu gidanmu shine gata na farko da za mu yi wa kanmu. Bata sake tankawa ba duk da ƙarancin shekarunsa, amma yana da zurfin tunani da kaifin hankali. Tamkar kango haka gidan ya koma, babu komai a cikinsa. Ba su san wanda ya shigo ya kwashe sauran furnitures ɗin da ke cikin gidan ba, amma koma wane duk yadda aka yi yana da safayaki ɗin gidan. Duba da yanayin ginin gidan, gini ne irin na masu kuɗi mai cike da security. Ba yadda suka iya, haka suka gyara sauran abin da ya rage a gidan. Suka haɗu suka share gidan tas, abin da ba su taɓa ba, ba za ma su iya ba saboda girmansa masu aiki ke musu. Amma yau babu ko mutum ɗaya da ya zauna da su cikin ma'aikatansu, kowa ya kama gaban shi. Khalifa shi ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsu, ya hana Annin yin komai, duk wani aikin ƙarfi ko na wahala yana ciki, sai dai kuma ƙoƙarin nashi yana gazawa sakamakon ɗan abin da yake samun bai taka kara ya karya ba da zai wadace su. Nan da nan wahala ta sake bayyana muraran a jikinsu. Kana kallon su ka san yunwa ta sami gindin zama, ba a maganar sutura dama ko karatu. Duk wannan tuni ya jima da fin ƙarfinsu. Dole Anni ta soma sana'a ita ma, wanda wankau ne zuwa daka samu sosai saboda yanayin yadda unguwar tasu take. Uwa uba ma duk wanda ya kalli gidan nasu daga waje zai yi dariya ne kawai ya ce rainin hankali ake so a yi wa mutane. Jama'ar da ke da gida irin wannan me zai kai su yin wankau ko daka? Hajar ita ke fita maƙotan unguwanninsu tana amso musu wankin ko daka ba tare da sanin Khalifa ba. Ranar da ya sani ɗin kuwa kwanan ɓacin rai yayi. Yayi kuka, yayi kuka har ya ji babu daɗi. Kanshi kawai yake tuhuma, yana ganin kamar ƙoƙarinsa ya gaza.
Bayan kuma duk wani ƙoƙari yana yin sa, duk wani aiki da ya faɗo hannunsa matuƙar ba na haram ba ne to zo ya sama masa abin da za su ci, ko da kuwa kwasar kwata ne. Ita kuma Anni tausayinsa take, tana ganin wahalar da yake yi ta yi yawa. Dalili kenan da ya sanya ta kama sana'ar. Tafi-tafi sai aikin ƙarfin ma ya zamana sai kana da hanya ko kana da wani da ya san ka. Zaman gida sai ya auri Khalifa. Yana ji yana gani gidan bulok ɗin Alhaji Idris yayin mahaifinsa ya je neman aiki suka hana shi. Anni ita ta bashi shawarar ya je ya same shi a gida su yi magana, wala Allah ya saka su su ɗauke shi. Da fari yaƙi saboda shi kam ya sare da halayyarsu gaba ɗaya, ya aje ta tasu a gefe, musamman Alhaji Idris da dukkansu ya fi su mugun hali. Daga bisani ne ya amince don bai san mai Annin ta hango ba. Ran da ya je ɗin ya yi kusan awa 2 yana jiran Idris ɗin bai bada umarnin ya shigo ba. Sai daga bisani ne yaron shi Ibrahim, wanda bai fi shekara 1 ya baiwa Khalifa ba, ya zo ya kira shi suka shiga falon Alhaji Idris ɗin tare. "Cire takalman ka mana malam," Ibrahim ɗin ya faɗa yana katsawa Khalifa tsawa. Duban shi Khalifa ya yi don shi nashi takalman na ɗaura a kafar shi bai cire ba. Sai a sannan ya lura takalmi ne da abban shi shi ya siyo musu. Kuɗinsa ya kai 30,000. Ya ɗauka a na Khalifan ya baiwa Ibrahim ɗaya. Nashi kam ya daɗe da cin kasuwar shi a lokacin da Hajar ba ta da lafiya. Ba su da kuɗin magani, babu dalilinsa ya saida ya siya mata magani. Dama ba wani tayin arziki suka masa ba, kwata-kwata 10,000 aka saye shi. Sai da Khalifa ya gama bayaninsa kaf sannan Alhaji Idris ya ce,
To ni dai ba na jin akwai abin da zan iya yi gaskiya. Don tuni na miƙa wa Yakubu haƙƙin kula da wajen. Bai ga dacewar ya ɗauke ku ba, shi yasa bai ɗauke ka ba. Saboda haka sai ka yi haƙuri. Shiru Khalifa ya yi ba tare da ya ce komai ba. "Ka tashi ka je," ya faɗa yana nuna masa hanya. Tsam ya miƙe ya fice daga falon, yana gab da ficewa a gidan yarinyar gidan da ya taras da su a falo ita da mahaifiyarta ta kwalo masa kira. Tsayawa ya yi cak, "Abba ya ce ka zo." Kaman ba zai koma ɗin ba, amma yadda yarinyar ta tsaya tana kallon shi ya sa ya juya ya bi bayanta. "Binta ta ce a barka. Ba su da mai share-share, ya tafi jinyar baban shi. Idan kana so, za ka iya karɓar aikin nasa kafin ya dawo sai a san yadda za a yi. Za a dinga baka albashi a wata 5,000, sai abincin rana da na dare, amma fa ba kullum ba. Za ka iya?" Kai ya jinjina saboda kuɗin ko da bai kai hakan ba zai iya yi. Matuƙar zai samu abin da zai kai wa 'yan uwa da mahaifiyarsa. Sanda ya koma gida yake baiwa Anna labarin yadda suka yi, ta ji babu daɗi, ko ba komai zai samu abin da zai riƙe su. Ta ji daɗi, ko ba komai zai samu abin da zai riƙe su. Sai dai kuma wani ɓangare na zuciyarta suya yake mata sosai. A ce yau Idris shi zai ɗauki ɗan Sa'id boyi-boyin gida. Sa'id a sanda yana raye numfashi ne kawai bai yi musu ba. Shi ne cin su, shan su, suturar su da duk wani kasuwanci da suke yi. Uwa uba su ne suka kwashe duk wata dukiya ta Sa'id ɗin da sunan bashin banki ya ci. Ba ita ba hatta Khalifa sun sani. Sa'id ɗin tun kan yayi bunƙasar da yayi mutum ne mai tsoron bashi ko da na ₦5 ne kuwa, balle har ya kai kanshi banki ya karɓi dukiyarsu. Aikin da aka ce Khalifan zai yi sai ya tadda ya ci uban hakan. Gida ne mai matuƙar girma wanda mahaifinsa ne ya gina wa Idris ɗin dab da zai rasu, mai ɗauke da ɗakuna da sassa-sassa ginin zamani. Shi zai share gidan komai girmansa. Idan ta kama ma har ɗakin Ibrahim ɗansa namiji tilo da yake gwadawa gata, Khalifan ne zai shiga ya share. Wani lokaci hatta da falon gidan Hajiya Binta sai ta haɗa masa da shi. Baya ga haka idan Ibrahim ya bushi iska sai ya haɗo masa kayansa ya ce ya wanke masa. Haka aike lokuta mafi yawa shi ke musu. Duka waɗannan hidimomin cikin kuɗinsa ne, ba wai wani albashi na daban ake ƙara masa ba. Aƙalla Khalifa sai da ya shekara 3 yana wannan bautar gidan yayan mahaifinsa, cikin gidan da mahaifin nasa shi ya gina masa shi. A ƙafa yake zuwa, a ƙafa yake dawowa. Annu kuwa sai abin albashi kuwa sai a ɗebi kusan kwana 4. Abinci kuwa sai a ɗebi kusan kwana 4 ba a bashi na rana ba bare dare. Duk ranar da aka bashin kuwa ba wai ci yake ba, yana haɗawa ne idan ya tashi tafiya ya kai wa ƙannensa. Wani lokacin idan ya ga aikin akan hanya yakan tsaya ya karɓa ya yi kafin ya ƙarasa gidansu, don su samu abin ɓatarwa kafin wata ya shiga a bashi albashinsa. Don shi kanshi albashin idan Alhaji Idris ya so sai wani watan ya shiga ya yi kwanaki 10 bai bashi ba. Ya dinga kuma ƙananan maganganu shi ɗaya yana faɗin daɗin ya yi wa Khalifa yawa.
Ga ciyarwa, ga shi ana biyan shi kuɗi. Shi ai ya cancanci ma a yi masa jinjina saboda ya yi abin da dukka sauran 'yan uwan shi suka kasa yi. Khalifa bai taɓa daga kai ya dube shi ko ya tanka mishi ba. Yakan yi ƙoƙarin danne fushinsa sarai duk sanda wani abu mara daɗi ya faru. Suna cin albarkacin Anni da ta roƙe shi kada ya yarda ko sau ɗaya ya biye su a yi wani abu mara daɗi. Dalilin barin gidan ya samo asali ne daga sanda jama'ar gidan Hajiya Binta da Ibrahim suka soma ƙorafin ana musu ɗauke-ɗauke. Kusan kullum Allah ne da kullum sai an yi cigiyar an nemi wani abu an rasa. Rabon za a yi ranar da Khalifa ya shiga ɗakin Ibrahim ya yi masa shara. Khalifa tun asali mutum ne mai son ado da ƙamshi, kwalliya na burge shi ƙwarai. Dalili da ya sanya ko ya samu kuɗi bai rasa siya wa Hajar abun kwalliya na mata, ko da jan baki ne kuwa ɗan ₦50. Ko da shi bai saka ba, ita ta saka. To, Ibrahim ba laifi akwai ƙwalisa da ado. Duk sanda ya kwalliya, Khalifa kan kalle shi yana tuna sanda mahaifinsu ke da rai. Duk juma'ar duniya sababbin kaya suke sakawa. Wani lokacin ma anko suke da baban shi. Akwai wani turare da Ibrahim ɗin ke amfani da shi, Khalifa na matuƙar son ƙamshin turaren. Ranar ya je yi masa shara sai ya ɗauka ya fesa sau ɗaya a jikinsa. Yana shirin ajewa Ibrahim ya shigo ɗakin. Nan ya soma cuccusa ma Khalifa ashar yana faɗin ashe shine ɓarawon gidansu? Ya gaya mishi don uban shi me ya ɗauka. Babu abin da na ɗauka maka sai turare da na fesa. Wanda shi ma na san na yi kuskure kuma ka yi haƙuri don Allah. Khalifan ya faɗa tun da ya san laifinsa ne. Kafewa Ibrahim ya yi ya ce bai yarda ba sai Khalifa ya tuɓe ya duba shi. Ba zai yiwu ba tunda na rantse maka ban ɗauka ba, ban ɗauka ba. Da na ɗauka ɗin kai tsaye zan gaya maka na ɗauka. Dan na fi tsoron mahalicci na fiye da kai. Ni kake gaya wa baka tsoro na? Ka yi min sata ka dinga gaya min baka tsoro na? Sai fa Ibrahim ya rufe Khalifa da duka. A sannan ya girme shi, haka nan Khalifan ya rame, Ibrahim ya fi shi gaɓaran jiki. Hakan shi ya baiwa Ibrahim damar yi wa Khalifa duka ba na wasa ba. Ya gwara kanshi da bango sosai wanda ya yi sanadiyyar sumewar shi. Bai farfaɗo ba sai a asibiti. Tunda ya samu sauƙi aka sallame shi ya koma gida. Duk sanda ya tuno da abin yana ƙona mishi rai. Sharrin sata abu ne ba ƙarami ba. Amma Anni ta ce ya bar su da Allah, ta kuma yi masa faɗan fesa masa turaren da ya yi. Ta gaya masa shine silar komai. Da bai fesa ba duk hakan ba ta faruwa. Wannan shine silar abin da ya gadar wa Khalifa ciwon kai mai tsanani da yake shan wuya duk sanda ya tasar masa har kwanan gobe. Sanda abin ya faru saura kwana 2 a biya shi albashinsa. Kwana 2 na cika sai ga kawu Idris da albashin Khalifan. Sun yi mamakin ganin shi don sun san ba ta yadda za a yi ya biyo shi da albashinsa. Ilai kuwa bayan ya miƙa albashin sai ya sassauta murya cikin murmushi. A lokacin Khalifa na ɗakin Anni yana kwance don bai gama murmurewa ba. Wata magana na zo miki da ita mai muhimmanci Aisha, wadda idan har kika amince da ita ni da ke gaba ɗaya kowa zai amfana. Ina jin ka, Allah ya sa alkhairi. Ta faɗa tana duban shi a ɗarare don ita har yanzu bata amince da zuwan shi ba. Na ce ba, me zai hana mu yi aure ni da ke? Idan ya so, sai ki kwaso 'ya'yanki na ci gaba da kula da su. 'Ya'yan Sa'idu ai 'ya'yana ne. A zabure Khalifa da ke kwance ya miƙe cikin azama ya tashi tsaye ya fito falon. Tashi ka fitar mana daga gida. Kallon shi Idris ya yi. Me haka Khalifa? Na ce ka tashi ka fitar mana daga gida, maciyin amana kawai. Allah ya tsare Anni da aurenka har abada, wallahi tafi ƙarfinka. Me kake haka Khalifa? Anni ta faɗa tana ƙoƙarin tsawatar masa. Ganin yadda ya taso haikan kamar zai daki kawu Idris. Sam bai saurari zancen Anni ba, bai saurara wa kawu Idris ba, sai da ya dangana shi da gate ɗin gidan sannan ya dawo. Idanun shi kamar garwashin wuta haka suka kaɗa suka yi jawur. Haka kawai ya kasa zaune ya kasa tsaye. Saboda ɓacin rai ya dinga kai kawo. Anni, duk ran da mutumin nan ya sake dawowa gidan nan sai na nakasta shi. Haka ya dinga faɗa sai da Annin ta tsawatar masa. Ka shiga hankalinka mana Khalifa. Ni ɗin ban san me nake ba ko yaya. Idris ne fa, na san shi, na kuma san halin shi da manufofinsa tun kafin a haife ka. Da ƙyar Anni ta iya control ɗinsa, haka yake bai iya fushi ba. Ya kuma ƙaro zafin zuciya sanadiyyar tsangwama da rashin kirki da azabar da suka dinga gwada masa da 'yan uwan shi. Tun daga ranar bai sake waiwayar su ba kamar sauran. Su kaɗai suke rayuwarsu, su kaɗai suke faɗi tashinsu, su kaɗai suke cin wahalar su. Wata ran su samu, wata ran su yi kwana 2 3 ba su samu ba. Wata 2 da zuwan kawu Idris da wannan maganar Hajar ta soma wani irin ciwon ciki mai tsanani.
Idan ta fara wani lokaci har suma take. An yi gwaje-gwaje ya tabbatar da appendix ne kuma sai dai a yi aiki. Kasancewar babu kuma mai ba su, haka suka haƙura suka zuba wa sarautar Allah ido. Haka Hajar ta dinga fama, yau lafiya gobe babu. Idan ciwon ya tasar mata kamar ba za ta kai ba, ba wanda ya san halin da suke ciki ballantana ya nuna kulawar shi. Idan ajali ya kira ko babu ciwo aje. Safiyar wata Laraba ciwon ya tasar wa Hajar sosai. A lokacin Khalifa ya fita wajen nema musu abin da za su ci don wayewar garin ba su tashi da ƙwayar hatsi da za su iya sanyawa a bakinsu ba. Haidar ne ya dinga yawon neman shi duk wajen da ya san za a same shi. Da ƙyar ya samo shi wajen wani fili da ake kwashe bolar ciki za a soma gini. Khalifa na cikin masu kwashe sharar. A gigice ya tafi wajen ogan nasu ya masa bayanin halin da ake ciki. Ya lissafa iyakai nawa Khalifan ya yi aka biya shi. Ya tausaya masa har ƙari ya yi masa akai suka taho gida tare da Haidar. Kafin su ƙarasa tun Hajar ta galabaita ta fita hayyacinta. Abin ya tsoratar da Khalifa sosai don bata taɓa irin haka ba duk ciwon da take. Nan suka kwashe ta sai asibiti. A can ma ɗan abubuwan da suka saya, gwaje-gwaje da sauransu duk sun cinye kuɗin da ya riƙo. Duk da cewa asibitin gwamnati ne amma sunan a baki ne. Kusan komai talaka shi ke ma kansa. Duk abubuwan da ya kamata gwamnatin ta yi ta saki. Daga bisani likitan ya shaida musu cewa tilas a gaggauta yi mata aiki nan da awa 24. Idan ba haka ba komai zai iya faruwa da ita. Faɗin irin tashin hankalin ma da suka shiga ɓata baki ne. Hankalin Khalifa ya kuma tashi sanda ya koma ɗakin ya iske Hajar riƙe da cikinta tana faman kuka. Annan na riƙe ta, idanunta kan Khalifa, tsananin tashin hankali ya sa ya kasa ƙarasowa. Yana jin sautin kukanta a kunnensa ya fice daga asibitin. Duk inda ya samu kawai jefa ƙafarsa yake. Tunani yake ina zai samu kuɗin nan nan da awa 10. Abin da bai taɓa ba a ranar shi ya yi, wato roƙo. Sai dai ba wani abin a zo a samu da ya samu har dare ya soma tsalawa. Kawai sai ya siyi abin da su Annu da su Haidar za su iya ci ya koma asibitin. Ai kuwa suna zaune waje ɗaya yunwa ta addabi kowa. Hajar kuwa barci ya kwashe ta. Haka ya buɗe musu suka rufu suka cinye tas. Ya ce wa Anni zai wuce gida gobe zai dawo da kuɗin da yardar Allah. Duban shi kawai take tana kallon shi. Har yau Khalifa da sauran shi game da halayyar mutanen duniya waɗanda ba su san taimako ba, waɗanda ba su san kowa ba sai kansu, ba su damu da damuwar kowa ba sai tasu. Son kawunansu ya yi mana yawa. Idan kai ɗaya za ka rayu to ba matsalar ka bace kowa ma ya mutu. Idan dai kai ɗaya za ka tsira ba matsalar ka bace kowa ya cutu. Har kullum kowa burinsa ya ga komai nashi yana tafiya masa daidai. Ba ruwanka da halin da ɗan uwanka zai shiga sanadiyar wani abu da ka aikata masa. Bata sace masa gwiwa ba ta bi shi da fatan alkhairi. Ya fice zuciyarsa cike fal da tausayin mahaifiyarsa kamar yadda ita ma tata zuciyar take cike da tausayinta da ƙannen shi. A ƙafa ya daɓa har gida ya shige ciki ya kwanta, sai dai cikin wannan daren duk iya satar bacci bai samu nasarar ɗauke shi ba. Duk juyin da zai yi Anni da Hajar da su Haidar ne cikin ran shi. Cikin daren ya yanke wa kanshi dole ya dangana da wajen kawun nan nashi. Yana kyautata zaton a wannan karam za su duba halin da Hajar ɗin ke ciki su tausaya musu. Asubar fari bayan ya idar da sallah daga masallaci ya zarce gidan kawu Hamza. Duk da halin da suke ciki bai taɓa yarda sallar asuba ta kubce masa cikin jam'i ba. Sanda ya gan shi faɗa ya soma balbale shi da shi kafin ya saurara ya ji abin da ke tafe da shi. Sai da ya gama tsaf sannan ya ce da shi, to ni dai yanzu ba abin da zan baku ko ƙwandala kuwa, saboda ni ma kuɗin makarantar yara da zan biya nake nema. Tunda yanzu babu mai yi mana dole na tashi na nema da kaina. Haka nan ya fito jiki ba ƙwari ya tunkari gidan kawu Munzali, kawu Habibu, kawu Saminu. Tabɗi, amma ban san baka da hankali ba yaro sai yau. Yanzu wa ke neman kuɗi wajen jama'a kowa tashi ta ishe shi. Ni ta kayan sallar yara na nake. Da ma mahaifinka ke taɓukawa yanzu ko babu shi, kaga dole mu tsaya mu share musu hawaye a madadinsa. Motar Maryam ta lalace, wata take so na sauya mata. Sai dai ka jira nan da ƙarshen wani watan ina bin wani maƙwabcina a kasuwa bashi. Ya yi min alƙawari zai bani. Sai ka zo ko rabi ne na bayar. Tashi ka bani waje. Kun gama ɗiga mana rashin mutunci wato sai yanzu kuka san da mu. Wannan shine ire-iren kalaman da ya gamu da su a dukkan gidajen. Gida na ƙarshe da ya je shine gidan kawu Idris. Bai taɓa tunanin zuwan ba amma zuciyar shi ta bashi ƙwarin gwiwar zuwa.
A falon gidan ya tadda shi zaune shi da Ibrahim suna lissafin kuɗi. Yana ganin sa ya miƙe tsaye cikin hayagaga da hargowa. Ubanka ka zo yi min cikin gida? Kai ya girgiza masa. Oh, uwarka ce kenan ta sake turo ka ka zo ka ƙarashe cin mutuncin da baka gama yi min ba kenan ko? Ba haka ba ne kawu, ka yi haƙuri. Hajar ce a asibiti ba ta da lafiya sosai, za a yi mata aiki. To kuɗin aikin da suka faɗa ɗin ba mu da su. Shine ka zo ga mai indararo? Mai aikin banza ko? Allah yana bani ina watsarwa. Ya faɗa yana ware hannayensa kamar mai shirin yin daƙuwa. A'a kawu, ka taimaka, wallahi tana matuƙar buƙatar taimako, tana jin jiki sosai kawu. Ko bashi ne ka bani, ni zan biya ka daga baya insha Allahu. Kaga kuɗaɗen nan? Ya faɗa yana nuna masa ɗaurin kuɗin da ke gaban shi. Har zuciyar Khalifa ta soma sanyi ya gyaɗa kai, sai ya jefe shi da mummunan furucin da har yau idan ya tuna sai ya ji tsanarsa. To ko ubanka da ke kabari ne zai fito bai isa in bashi kuɗin nan ba. Ko shi yayi kaɗan balantana kai. Hajar kuwa ta ma mutu mana, asara ta ce? Kai gwara ma ta mutu, mun rage iri mun huta aurarwa. Daga ɗaga jajayen idanunsa Khalifa yayi ya zuba wa kawu su, wanda shi kansa sai da ya tsorata da sauyawar da yayi lokaci ɗaya. Ji yayi idan ya ƙara minti ɗaya a gidan zai iya mutuwa. Ji yayi kamar kawun yayi wa Hajar baki mutuwar za ta yi. Tamkar iskar guguwa ya miƙe ya fice, wanda ba dan Ibrahim yayi saurin matsawa ba tafiyar yaji zai yi da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Ku huta lafiya.